Ma'aikata a Najeriya sun yi watsi da sabon tayin da gwamnati ta yi musu na ƙarancin albashi na Naira 58,000. A biyo mu a cikin shirin domin jin cikakken labarin a tashar mu ta ARA Digital. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya sun yi watsi da tayin da gwamnatin tarayya ta sake musu na yarda da amincewa a bawa ƙaramin ma'aikaci Naira 58,000 a matsayin mafi ƙarancin albashin ma'aikatan Najeriya, inda suka sake ba da tayin cewa su kuma suna da buƙatar a ba ƙaramin ma'aikaci Naira 497,000. Tun da ya baya ƙungiyar ƙwadagon ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta ba ƙaramin ma'aikaci Naira 615,000, duba da yanayin da ƙasar take ciki tun da aka janye tallafin man fetur da kuma yadda al'amura suka ƙara ta'azzara a Najeriya ɗin. To sai dai gwamnatin tarayyan ta faɗi ta ma abin da take ganin za ta iya bayarwa, daga bisani kuma ta sake fitar da wannan sanarwa ta cewa za ta yadda ta ba ƙaramin ma'aikaci mafi ƙarancin albashi akan Naira 58,000, amma fa ƙungiyar ƙwadagon ta sake cewa mm.